Gari ya waye.
Masu kallo, lale jaɓɓama, barkanmu da safiya kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a teburin Gari Ya Waye a daidai wannan lokaci. Da fatan an yi hutun ƙarshen mako lafiya. A tare da ni yau ina tare da M Sa'id Kano, wanda za mu gabatar muku da shirye-shiryen kamar yadda aka saba. Dabarun sana'o'i yana tafe, baya da haka akwai Kuɗi Ke Magana, sannan Faɗi Ra'ayinka. Da fatan za ku kasance tare da mu. Barkanka da shigowa.
Ah, Malama Maryama, mun tashi lafiya.
To, yau a malama na fito kenan. Ina shan sunaye ni dai kam.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Monday ita ce rana ta farko a cikin jerin ranaku da ake da su a sati. Kuma mukan tattauna abubuwa masu matuƙar muhimmanci ta yadda waɗanda ba su tashi ba za su yi ƙoƙari su tashi su fuskanci ina muka dosa. Kin san yanzu ana cewa ina muka dosa ya fi a ce kowa yana kwance bai ma a san inda aka dosa ba.
A dama ai yafi sosai.
Yawwa, to mu kalli abubuwa da dama waɗanda, Maryam, suke faruwa, sababbin abubuwa da suke shigowa gefen issue na content creation ɗin can.
Ƙwarai.
Mutane da suke da ƙirƙira, suke da fasaha, waɗanda wannan fasaha ta su ƙirƙira tana ba su aiki kuma ta ba wasu aiki ba tare da sun tafi ɗaukar raba CV ba, zama a bakin ofis tun daga safe har yamma.
Kaga mutum yana daga gida, musamman matasa na yanzu, wani zan ce sana'a ne aka samar musu da kuma wani talent ne na daban da yake ta fita.
Mm.
Zaka ga wani ba lallai sana'a ta karɓe shi ba. Ka san sana'a ma wani lokacin sai ta karɓe ka.
Sosai sosai. Mm.
Wani kuma zaka ga ma aikin saboda yadda ake wahalan samu.
Mm.
To yanzu wannan content creating ɗin wani bai san ma yana da wannan baiwar ba sai yanzu.
Ya, ai abu ne, abu ne Maryam, kamar me za mu ce, kamar ƙwarya ce sai an fasa suke ƙwaryar ta rarrabu daban-daban.
Ƙwarai.
To wannan creativity na kowa yana, kowa fa na da shi, babu wanda ba shi da wani baiwa ko wani hidden talent da Ubangiji ya ba ma bawa.
Sosai.
Kowa yana da shi, amma menene, ba za ka iya gane cewa kana da shi ba sai ka gwada.
Mm.
Kin ga wani kawai wani abu maybe kawai za ka ɗan yi, ka ɗan ƙirƙiri wani abu, wani ɗan labari da za ka samu ka ce bari na yi kaza, idan kai kaza nan kuma kazan ya karɓu a cikin mutane, maybe daga nan ka fara samun advert, daga nan wannan abun ya ringa baka kuɗi.
Mm. Sosai sosai.
Kai za ka hiring ma wanda zai zo ringa maka sound, daga baya ka nemi wanda zai ringa maka kyamara.
Of course, talking about advert ma,
Kai kawai me ake da buƙata? Kawai wannan talent ɗin naka ake so ka showcasing ma duniya ta gani.
ka san yanzu content creators har ana gayyatan su wurin bukunkuna haka, taruka da kaga irin wannan abun shi ma wani kaman side hustle ne after wanda kake yi.
Mm. Ƙwarai ƙwarai. Mm. Akwai, akwai wani biki da na kalla da aka yi babu jimawa haka, wani shi daman content creator ne, sai ya je wajen ya gama nishaɗantar da mutane, ɗan ya abubuwan da aka yi videos aka yi waye.
Mm.
A comment section, kin san irin wannan muna da ɗabi'a mu je comment section, ko ba mu yi liking ba ko ba mu yi comments ba, mu ga me aka faɗa.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Wani sai ya ce sha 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 ka je sun mai da kai mahaukata. Sai ce kuma ka san miliyoyi nawa na danne ba?
A shine
Ta ƙara shi wancan wanda yake zagin nashi maybe ba shi da 100K account ɗin shi ma.
shine kaga shi yana samu. Mm.
Kuma wani ya zo ya
Kuma kaga shi yana fita yana sana'an shi. Baya da yanzu zaka ga mata ma su ma content creators ɗin zaka ga ana ba su tallukan abubuwa kama daga skincare products ɗin nan, abinciccika, zaka ga ana ba su, zaki gwada mutane su za su samu masu siya, za su samu customers.
sosai sosai sosai. Mm.
Ke kuma first of all kin samu free product, sannan kuma kin samu kuɗin tallan da kika yi.
Mm. Sosai. So kin ga yana da kyau sosai matasa su iya gane cewa zaman nan fa da kullum muke faɗa, ka zauna ba ka yin komai, ka ce a kawai kana jira maybe ka gama karatunka mai zurfi, kana buƙatan karatu, kana buƙatan aiki ko kuma ma ka yi karatu, kowa da kalan abin shi.
Mm. Aiki. Mm. Ƙwarai. Mm.
Amma yayin da ka mu'amalanci mutane, ka fita waje ka ga kowa, kai sabon tunani, sai ka ga ka zo da wani abu saɓanin abin da da kake da shi a baya sosai.
Tabbas wannan abu ne da muke amfani da wayoyin hannunmu da sauransu, duk dama mun saba kashe kuɗi muna amfani da shi, to kaga in kuɗin ana samun kuɗin shiga hakan yana da kyau ƙwarai da gaske.
Sosai kam. Mm. Masu kallo, bari mu gangara a jerin shirye-shiryenmu, shirinmu na farko wato dabarun sana'o'i, don jin wace dabara yau za a shigo mana da ita a cikin shirin.
To masu kallon mu, barkanmu da shigowa wannan zango na dabarun sana'o'i, inda a daidai wannan lokacin tare da wato Comrade Salisu Adamu Giginyu za mu yi duba ne akan honey product, wato ire-iren zuma da muke da su. Idan ba mu manta ba, a kwanakin da muna ta kawo wato abubuwan da suka shafi sana'ar nan na zuma da kuma yadda yake haɓaka tattalin arziki. To a yau za mu yi duba akan ire-iren su wannan zuma ɗin. Sai ku biyo mu domin ku je da hirar tamu za ta kasance. Barkanka da shigowa, Comrade.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Gaskiya na ji daɗin hira da kuka yi da ɗan uwana abokin aiki, wato Muhammad, a wancan makon da ya gabata, inda kake magana akan yadda shi wannan sana'ar zuma zai iya ƙara tattalin arzikin ƙasa. To ai ni na ɗauka kawai normal zuma ma, ni na ɗauka kawai wani abu ne da kawai suna ciki dai, ba wanda yake ɗan Ake kula da su.
kula da su.
To amma gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske. To yanzu a Comrade, za mu yi duba akan ire-iren su wannan zuma ɗin.
Na'am.
Shin akwai ire-iren zuman nan, kuma taya mutane za su iya gane ga ire-iren zuman da muke da su?
Gaskiya ne. Wato a hira da muka yi baya na faɗa na ce jinsin zuma wajen 26,000 ne.
Masha Allah.
Amma 26 nan guda huɗu ne suke ba da ruwan zuma. Da ita zuma wannan wadda muke gani, da rina, da galla, da rakuwa. Wato wataƙila mai sauraro ba zai san menene galla ba. Wato wata zuma ce wadda a ƙasa take yi, za ta yi 'yar ƙofar ta kaman ƙofar biro, amma za ta shiga can ƙasa har kusan gindin mutum, sai ta yi tukunya a gurin. A nan gurin za ta yi zumarta, ta yi 'ya'ya, ta yi waye, sai in ka lura ka rinƙa ganin tana fita kaman ƙuda. So ɗaya daga ciki kenan. Ita tamu wannan wadda kike yawan gani, ita ma akwai bambanci da yawa. Akwai wasu 'yan gida ne nan, wasu kuma ba 'yan gida ba ne. Akwai wadda ta fi yawan rayuwa a tuddan duwatsu, ana ce mata Apis laboriosa. Akwai wadda ake samu wajen su India, Asia, Apis cerana. Amma mu nan gurin Apis mellifera adansonii ita ce wadda aka yi identifying a Najeriya. Wato abin da ake son a ce, Apis kalma ce ta Greek, wato kaman ƙwaro mai ɗauke da ruwan zaƙi. Mellifera wanda take samu daga jikin furai. Adansonii wanda Adanson ya identify.
Shi ne aka haɗa wannan kalaman ya fito da wannan shi Ɗin, eh.
Botanical name ne, nomenclature ne. Eh. So mu tamu nan gurin tana da faɗa. Duk da ike alif ɗari tara, I mean 1804, wani baturen Faransa ya zo, wato entomologist ne, masanin ƙwari ne, ya gano zuman Najeriya da ta Burkina Faso cewa duk iri ɗaya ce. To mu kuma a harka ta yau da kullum sai muke ganin da bambanci. Saboda idan kika samu mai zuma, zai gaya miki ice akwai faifai yanda take sa saƙarta. Akwai bikara wanda tsawon abar yake bi. Akwai jirge, shi kuma slanting yake tafiya. Wato za ki ta ganin su iri iri iri.
To amma ban katse ka ba, Comrade, bayan shi wannan yadda ake gane bambance-bambance, ko daga test ɗin ana iya ganewa wannan zuman daban da from other one?
Wato shi a ɗanɗano abin da za ki iya ganewa furen da zuma ta yi amfani da shi. Yanzu kamar sai ta je sai ta ɗebi furen albasa. Furen albasa za ki ga zumar ta yi baƙi, za ki ji tana ɗan ɗaci-ɗaci. Idan na maɗaci ta ɗauka, za ki ji tana ɗaci. Amma kyakkyawar zuma wadda za ta baki sha'awa ita ce ta furen kurna.
Na'am, saboda zaƙin.
Eh, amma a matsayin duniya kuma zumar turare sandal wanda ake cewa eucalyptus duk ta fi daraja.
Madalla.
Eh.
To amma kuma Comrade, ana iya crossbreeding, kamar a ɗauko kamar na Asia a zo a yi crossbreeding da namu na nan ya ba da wani flavor wani.
Wato an taɓa yi 1956, wani baturen Brazil ya zo nan gurin sai ya ce a kama masa uwar zuma guda 100.
Tamu dan ta
Tamu ta nan. Aka kama masa, suka hau jirgi, jirgi ya samu tangarɗa, wasu daga ciki suka gudu. To ya kai Brazil da wasu. To sakamakon baye da tasu ta can gurin, sai aka samu wani jinsi na zuma wanda suke ce masa killer bee. Idan ta harbi mutum sai asibiti.
Ina ganin kamar killer bee ɗin ne a namu a nan muna da shi a nan ƙasar ko?
A'a, mu ba mu da ita.
To, saboda ai na ga zuma yanzu kamar Eh, shi wannan is dangerous, in ya harbe ka sai an kai ka asibiti.
Ba mu da ita. Ba mu da ita. Da gaske. A can ta faru.
Na'am.
Mu nan 2000, shekara 2000, akwai wata baturiya da ake ce mata Dr. Mrs. Leno, mutuniyar Switzerland ce. Ta zo mana da zumar da ba ta harbi.
Na'am.
Sai ta tara mu a Madobi, ta ba mu horo. To abinka da mu mun saba da tamu mai harbi ce, da ta sake ta duk inda ta shiga sai muke make mata, sai muke make mata ita.
Kowa tsoro.
Haka muka yi mata.
Gaskiya ne. Na'am.
So mun haɗu da ita 2018 a lokacin da muka yi taron masu harkar zuma na Afirka a Abuja.
Na'am.
Mun haɗu da ita. Eh.
To amma kuma yanzu mu kalli shi wannan nau'ikan zuman da muke da su da kai magana da wanda yake harbi da wanda baya harbi. Idan muka kalli kamar yadda suke fitar da wannan test ɗin nasu na Na zumar ta wajen wannan ɗinsu, ka san kullum kusan kuma a kowane biza ana son upgrade.
Zumar.
Sai ana ga cewa an shigo da wasu sababbin zuman. Duba da shekarun baya da suka wuce, idan muka kwatanta shi da wannan shekarun da muke a ciki yanzu da kuma shi wannan sana'ar na noman zuma da ake, akwai wani sabon breed da aka shigo da su wanda zaka ga su ma test ɗinsu ya bambanta da na da da muke da su?
Abin da yake faruwa, a hirar da muka yi na gaya miki, wani masani ya zo ya gano zuman mu cewa duk iri ɗaya ce. Mu kuma a yanda muke tafikarwa mun gano akwai bambanci.
Akwai bambanci gaskiya.
To ko lokacin da muka yi taro na ƙalubalanci masana ƙwari cewa don Allah ku zo, abin da baturen can yi watakila akwai kuskure. So idan ba a gama gane ainihin irin bambance-bambancen da ke tsakaninsu ba, watakila ba za a iya cewa to bari a ɗebo halittar wane da wane a haɗa a inganta ba.
Sai a yi mixing.
Amma akwai wani abu da yake faruwa, akwai wata zuma tana nan 'yar ƙanƙanuwa haka ana ce mata Apis florea. Wato takan biyo sigan Dangote daga wata uwa duniya. Jirgi na tafiya tana bi tana shan siga, tana shan siga, ba za ta tsaya ba sai ta zo Lagos.
Sai ta zo Lagos. Kamar a nan za mu dakata, amma kafin mu dakata ina son bar maka wannan tambayar kafin mu je mu dan huta. Ka yi magana akan zai iya bin sigan Dangote. Yanzu ba kalli dama an ce wai dama ko turare mutum ya fesa akwai zuman da in ya ji ƙanshin turaren nan ya ta binka kenan. Shin abin da gaske ne? Za mu je mu dan tsare ta, idan muka da sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Masu kallo, da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Da wannan za mu je mu dan tsahirta, a dakace mu, muna dawowa. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, shirin dabarun sana'o'i inda muke kasancewa tare da Comrade Salisu. Kuma yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya, inda muke magana akan shi wato sana'ar nan ta zuma, da kuma muna duba kamar ire-iren zuman da muke da su. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Comrade, barkanka da dawowa.
Alhamdulillah.
Kafin mu je hutu, maganar shi zuma ya dinga bin wanda ya fesa turare har sai ya cije shi.
Na'am.
Me yake so a wannan turaren ne? Shi ba wai reshi ba, shi ba wani fure yake fitarwa ba, kawai turare mutum ya fesa amma sai kaga zuma har akan shi yana yawo kamar an aiko su. Ya abin yake?
Wato abin da yake faruwa, shi gidan zuma ƙwari ne masu kala guda uku. Akwai uwar zuma, za ki ganta ita ce tafi su girma. Abin da ya sa tafi su girma saboda ana shayar da ita wata madara wadda ake cewa royal jelly. Akwai wanda shi gashinsa ya rufe har zumbutunsa gaba ɗaya, kuma yana da yawan gashi. Wannan shine namijin zuma. Amma ɗayar wadda bata fiye gashi da yawa ba kuma bata kai girman ita uwar ba.
Ko ita ce wannan, comrade?
Ita ce wannan.
Ita ce.
Za ki ga zumbutunta ya tsini haka.
Ya yi tsini.
To macen kenan. Ita uwa akwai wata halitta da Allah yi mata take fitar da wani ruwa sinadari mai wani irin wari. Warin shi ike ganar da shauran 'yan gidan cewa eh, na zo gida kuma wane ɗan gida ne. Idan ka tashi ka sa musu turare, ƙanshin turare da wannan warin ya bambanta.
Na'am.
Yana sanar da su cewa baƙo ya shigo. To baƙon da ya shigo mai izo yi? Idan ƙanshinsa ya disashe wancan ƙanshin, zai kasance babu sadarwa a tsakaninsu. Gida zai shiga cikin wani hali na tashin hankali.
Tashin hankali za a samu.
Kawai sai su yanke su ce to baƙon nan gwanda mu far masa. To wannan shi yake haɗa mai turare da zuma.
Allah da iko yake, zuman ma ya san za a shigo ya kai mai farmaki.
Eh, da ita. Sosai kuwa.
Na'am.
To comrade, saboda yanayin lokaci, mu kalli shi. Dama mun yi magana akan wannan honey products ɗin. Zaka ga duba da yanayi cikin kuma al'umma da muke ciki, zaka je algus ana yi da kuma irin ha'inci da ake a irin wannan kasuwancin na sana'o'i ma daban-daban. Yanzu idan muka ɗauki shi wannan zuman, ta ya mutum zai iya sanin wannan zuman ba mai inganci ba ne ba?
To akwai abubuwa da yawa wanda wasu kimayya kimayya ne, wasu kuma ido ne na ganin ido. Ita zuma in ka tsaya ka dube ta, mu a Hausa ba zumar da tafi kowace zuma kyau illa wadda ta goge ta. Gogewa shine kin ga za ta ɗebo darɓan nan a wani abu mai kamar ruwa haka. Idan ta zo ta sa su a wannan gidajen, da ita da 'ya'yanta za su rinka zuƙe ruwan, za su rinka zuƙe ruwan, sai ta haɗu ta kauri kitif. Idan ta yi wannan kauri, ko auna kika yi za ki ga moisture, wato ruwan da ke ciki, baya fin 28%, 28 to 30. Kin gane? In ta yi wannan sai ta kawo kakin zuma sai ta sealing ɗinsa. To duk inda kika ga wannan zumar, to iya ƙarshen kyan zuma kenan mu a Hausa. Amma in kika koma na Bature, kin gane? Kin ga yana amfani da ruwan da yake jikinta cewa ba zai wuce kaso 28 zuwa 30 ba. Yana amfani da wani abu wanda ake ce masa hydroxyl methyl furfural. Turanci ne irin na masu harkar zuma.
Da suke haɗa.
Kin gane zancen nan?
Eh.
Wato siga ne guda biyu, da sigan bishiya da sigan rake.
Sai ya haɗe.
Sai in suka rabu yana nuna zuma ta tsufa da cirowa. Na taɓa zuwa wani guri haka taro, sai aka tambaye ni wai menene na Najeriya. To gaskiya fi sabilillahi kafin lokacin ban je gurin Standard Organization of Nigeria ba. Ga me suka yi wajen dokoki na nuna quality ɗin zuman Najeriya.
Na'am, eh.
Sai na ce kai mu baya wuce kaso 50 da 40 daga cikin 100. To a karance karance na faɗa, amma ba sani ne da gaske ba. Idan kana son ka gane zuma ta gaske ko ta ƙarya, ka ɗauko tambulan na ruwa, sai ka ɗan ɗebo ta, in kasa sai ka rinka kallo ka ga zai tafi har ƙasa.
To.
Amma in siga ne zai narke. Sannan idan kika ajiye siga, siga a turance is hygroscopic, wato ina jawo lemar da ke cikin iska, kawai za ki ga ya kwaɓe. Amma in zuma ce za ki ji ki da ta a dunkule ta gaske.
Ba ta narkewa.
Ba za ta narke ba.
Kwaɓewa.
Sannan kika samu ashana kika tsokani zumar haka, idan kika kyatta a fanko za ta kama.
Mai kyan kenan.
Mai kyau kenan. To da haka za ka gane zuma ta abu. To mu da yake kin san idan aka ce sana'a mutane da yawa, ba ka da control.
Yawa an zo an shiga akwai
Sannan kuma hukuma ta kafa hukumar jin koken masu amfani da abu, Consumer Protection, ta kafa NAFDAC da shauran hukumomi wanda doka ta ba su cewa ku za ku tantance abu mai kyau ne ko mara kyau ne.
Duk a dinga tantancewa,
To kin ga mu a ƙungiya namu tsawatarwa za mu yi.
Gaskiya ne.
A sakamakon tsawatarwar sai muka ce da 'yan ƙungiya ku zo ku yi rijista. Kowanne in ya zo ya rijista za ka ga hotonsa da local government ɗinsa, tun da code muka bayar.
Komai na
Sai muke so duk mai sayan zuma in ita fa sayan zuma gurin mutum, ice da ni ba na identity card ɗinka na gani.
Shikenan.
Idan ka ga identity card ɗinsa, ɗau biro ta takarda rubuta abeban da ka gani.
Shikenan. Ka ga ai an
Idan ka je gida sai ka ji zuma ba ta yi daidai ba, ka juya baya za ka ga namba ta ko nambar coordinator Kano.
Za ka iya kira ka ce
Sai ka ce to ga wani mai rijista kaza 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 kaza, na sai zuma ban san waye ba. To in muka ɗauko littafin mu za mu gano ɗan wane local government ne, ɗan wane ƙauye ne.
Wane ne ya sayar da shi wannan
Zan sai mu kirawo ka, sai mu kirawo shi mu ce to zuman nan ba ta yi daidai ba.
Amma tunda kuke wannan ƙungiyar, kuke wannan abubuwan, kun taɓa kama wanda ya yi irin wannan abubuwan, kuma me wani mataki kuka ɗauka akan shi?
Wato ranar ina tafiya Kaduna, ina tafiya Abuja, ina zuwa Kaduna sai aka yi mun waya. Last 2 years ne. Sai aka ce comrade, na ce na kai ne ka turo 'yan NAFDAC su zo su kama zuma?
To.
Sai na yi dariya na ce a'a, ani ba zan tura a kama ɗan ƙungiya ba.
Gaskiya dai.
Amma ba zan ce in ɗan ƙungiya yi laifi kar a kama shi ba.
Shi ba. Eh.
An fahimta? So in kika gane a nan gurin kamar ƙungiya ba 'yan sandan kama ta zama ba.
Gaskiya.
Ita 'yar sasantawa ce, idan abu ya ƙi sai mu dangana su da hukumar da take da Alhakin yin abun.
Comrade, saboda yanayin lokaci, a gurguje, akwai tambayoyi da dama da muke son mu yi maka, amma kuma lokaci ya ɗaga mana hannu. Amma kafin ka tafi, a wancan makon da ya gabata, a hira da kuka yi tare da Muhammad, kana bayanin akan wato shi a amfanin shi zuma baya ga abinci ne kuma magani ne.
Na'am.
Bayan su wannan abubuwa, akwai wasu amfani kuma da zuma yake da shi? Za a iya amfani da su?
Ai wato amfanin ne ni ba zan iya faɗar su ba.
Ƙirga su ba, eh.
Amma bari in ɗaukan miki kaki in bar ragowar kakin zuma.
To. Eh.
Wato duk jirgin ruwan da zai yi tafiya, duk jirgin ruwan da zai hau jirgi, zai hau ruwa, wato kaki ake narka a injecting a duk gurin da yake da sikiru saboda kada ya tsatsa.
Eh.
Kin gane zance na?
Kamar irin injin oil ɗin da ake sa screw dai, shi wannan zuma ake amfani.
Yawwa, haka ake musu. Sannan duk capsule ɗin da zaki sha capsule, to kin sha kakin zuma. In ma baki sani ba ki sani.
Wannan wrap ɗin da ake sa mana magani?
Wannan kakin zuma ne. Sannan duk syrup da kika sha na magani, in dai kin ji da zaƙi, to batun harkar zuma ne. Polish na takalmi da ake rinƙa ƙyalli, kakin zuma ne.
Comrade, ba ma haka. Saboda muka fara zuzzuƙo wasu, ni na ɗauka ai kawai sha ake, kawai a sha a yi kaza kaza.
Kakin nan abin ya wuce yadda mutum yake tunani.
Amma kuma comrade, a gurguje kafin ka tafi. Kamar ni gaskiya zan ba da misalin kaina, ni fa idan na sha zuma ya dinga sa ni ciwon ciki kenan. Wrong one ɗin nake sha kuma wannan ya abin yake?
Wato a turanci akwai wani abu da ake cewa allergic. Kin gane? Ko da Hausa wataƙila a ce ƙan jiki ko?
Eh.
Yawwa, idan kina so ki gane ta gaske ce ko ba ta wato abun nan ba ce. Ke in kika sha ina sa ki ciwon ciki?
Eh.
To ba wani ki sha ki tambaye shi ki ji. Ta sa shi ciwon ciki?
Su suka sha normal, ni dai amma in na sha gaskiya kowane iri ne.
Ajiye abun a jikinki ne.
Comrade, lokaci ya ɗaga mana hannu, gaskiya mun so mu maka tambayoyi da dama, amma mun gode da wannan a fayyace mana wannan abin da ka zo ka yi.
Na'am.
Muna godiya, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Na'am. Amin da albarka annabi.
Masu kallo, da fatan dai kun ji daɗin hirar tamu na daidai wannan lokaci, kuma da fatan dai shi wannan sana'ar na zuma za a duba dai a ga in za a iya shiga daga ciki, saboda akwai alfanu da dama a cikin shi wannan sana'a. Da wannan za mu je mu ɗan tsahirta, a dakace mu, muna dawowa.
Shirin dabarun sana'o'i kenan, barkanmu da sake dawowa kan teburin. Inda a yau mun ga rabe-raben zuma, ire-iren zuma. Mu daman zuman da muka sani kawai wacce da an ganta an san za ta yi harbi. Sai kuma na ji ashe akwai zumar ma da ba ta harbi.
Kin ga madam, kamar ina ga 'yan satuttuka mun tattauna da shi a cikin wannan shirin. Ya yi bayani sosai sosai wanda abin ya ba mu matuƙar mamaki. Za ki ga to wai ana daman kiwon zuma?
Sosai.
Tunaninmu kawai zuma zama take a cikin daji, a je a yi mata hayaki, a kwashe ta, a zo wani ma bai ma sanya take ba, sai dai kawai a bashi zuma ya sha a baki.
Ƙwarai.
So kin ga yana da kyau, kin ga ya faɗi yadda mutane za su iya fara ma kasuwancin da kuma irin alfanun ta ma al'umma yana ya sosai sosai.
Da ire-irenta da sauransu. To muna godiya ƙwarai da gaske masu kallo, a daidai wannan lokacin kuma za mu tsallaka shirin Kuɗi Ke Magana. Shin kuɗin suna magana? Bari mu je mu.
Barkamu da shigowa zangon Kuɗi Ke Magana, inda muka saba shigowa da masana don mu tattauna da su akan hanyoyi da ya kamata mu sarrafa kuɗinmu da sauransu. Yau mun samu nasarar tattaunawa da Dr. Aminu Idris Harbau akan bashi da kuma hanyoyi da ya kamata mu manejin ko mu kula da basussuka. Malam Dakta, barkanka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Amu alaikum salam, ya hanya?
Alhamdulillah wallahi.
So a yau muna so mu duba bashi karan kanshi, sannan kuma hanyoyi da ya kamata mu kula da basussukan mu. Dakta, gare ka.
To,
Da farko kafin mu shiga ciki ya kamata mu sako, ni dai ya kamata in san menene bashin ma.
so bashi ba wani abu ne ba illa wani nauyi ne wanda ka amfana saboda kuɗin wani ko kayansa ko wani aiki da ya ma wanda kake nema lalle lalle ka biya shi haƙƙinsa.
Na'am.
A taƙaice wannan shine bashi kawai. Kuma abun ya faru ba yanzu ba ne ba, ƙila ya faru ne a wani lokaci na baya ko ɗazu ko jiya ko bara da sauransu dai.
Na'am.
Wannan abun idan ya faru to su shi wannan abun shine bashi.
To kafin mu shiga ciki, kamar idan mutum ya je karɓan, ya kai matsayin inda zai karɓi bashi, kamar akwai abubuwa da ya kamata a ce mutum ya yi la'akari da su, kamar daga shi mai karɓan bashi da kuma shi wanda ya kamata ya bayar. Su mene waɗannan kamar ka'idoji da ya kamata mutum ya yi la'akari da su?
Eh, shi mai karɓar bashi ya kamata ya lura da abubuwa guda biyu.
Na'am.
Inda za ka karɓi bashi, abubuwa guda biyu su za ka lura da shi. Abu na farko shine, shin in na karɓi wannan bashin zan iya biya? Ina da halin da zan biya akan lokaci? Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, in za ka karɓi bashi to ka tabbatar za ka karɓe shi ne domin gina arziki.
Na'am.
Ba kawai biyan wata buƙata wadda ba za ta jawo arziki ya haɓaka ba.
Ba za ta jawo arziki ba haka.
Ita shine wannan su ne manyan dalilai.
Na'am.
Sauran dalilai kuma Za su iya biyowa baya, saboda yawanci masu kuɗi suna karɓar bashi ne domin haɓaka arzikinsu. Mu kuma talaka kila za mu biya ne, za mu karɓa ne domin mu ci, amma sai mu duba to mu za mu iya biya shine.
So ko da ba mu duba kamar ko da ba bankuna ba da suke ba da basussuka ba, kamar akwai irin mutane da suna zaman kansu, zaka ga suna ba da bashi kamar zuwa wannan lokaci ka kawo da riba kaza. Su waɗannan mutanen kuma fa su da suke bayarwa, tunda kayan maganan abin da zaka saya da shi kai mai karɓa kenan, ya kamata ya jawo maka kuɗi. To shi wanda yake bayarwa me ya kamata ya yi la'akari da?
Shi wanda zai ba da bashi shi ma kusan da banki da ƙaramin bashi da babban bashi abu ɗaya ake kalla wajen ba da bashi. Shi idan na bayar za su dawo? So sai kalle ka kai da zan baka bashi, kana buƙatar baka 100,000, to kana da abin da kila idan dalili ta yi zan iya sayarwa an karɓi 100,000 ta. Banki shi ma haka yake dubawa, me dangantakar, me amanar, me tarihin ka, duk irin waɗannan wasu abu. Amma babban abin da ake duba shi, idan aka ba da bashin zai dawo? To duk wani abin da zai sa an ba da bashi ya dawo, wannan abin lura ne wajen ba da bashi. So kaga ɗayan ɓangaren shine kuma idan ka tabbatar daga iya lissafin ka in ka ba da bashi ba zai dawo ba, to bai kamata ka ba da shi ba.
Gaskiya ne.
Sai dai ka ba da kyauta ko sadaka ko wani abu da haka.
Gaskiya ne. To kamar akwai wani yanayi da zaka ga mutum ya tsinci kanshi a cikin wani lokaci, kamar shi daga ɓangaren shi mai karɓa, mutum zai iya karɓan bashi ya je ko sayin wasu abubuwa da ba su dace ba da shi, da kamar abubuwa da ba za su kawo kuɗi ba kamar yadda ka faɗa. A kamar akwai irin matsaloli da mutum zai iya sa kanshi a ciki, ko yanayin yadda zai yi da sarrafa kuɗin nan da har zai kai ya sa ya je ya ciyo wani bashin ya zo ya biya, har ya ta sa kanshi a bashi.
Ai duk mutumin da ke cin bashi ya biya bashi, to ba zai taɓa fita daga cikin matsalar bashi ba. So saboda haka me ake yi shine in bashi ya taru ko kuma ka ga ya fara yin yawa, so tunaninka shine ka fara tunanin me za ka yi na tattalin arzikin ƙasa daga basirarka da shawarar mutane da shawarar mutane yadda za ka ɗaukar ka fara biyan bashi. Amma in dai biyan bashi da bashi ne, to ba zai taɓa fitar da kai daga cikin matsalar bashi ba.
Na'am. To kuma da kayan maganar tattalin arzikin ƙasa ko ma kai karan kanka, to kamar idan mutum ya karɓi bashi har ma ya kai matsayin inda zai karɓi bashi, su mene ya kamata mutum ya yi, su me ya kamata mai shi ya saka kuɗin nan a ciki don kar kuɗin ne ya kai inda sai ya sake ya ciwo wani bashi kafin ya sake biya?
Kamar yadda na faɗa, duk inda ka karɓi bashi abubuwa guda biyu ne. To idan biyan buƙatar ka ce, to wannan biyar buƙatar tunda akwai liability, wato wanda kawai cinyewa za ka yi kawai, so babu yadda za ka yi, to za ka duba za ka iya biya. Amma in dai bashi ne kamar yadda ake faɗa, in ba abu wanda ya shafi press, abu da ya shafi dole ba, to ka tabbatar ba abin da ake cewa consumer loan ba ne ba, wato wanda za ka karɓa kawai ka cinye. To ka tabbatar wani abu ne wanda za ka yi wanda zai haɓaka tattalin arzikinka a gaba da sauri, kuma yadda kuma zai shi wannan abun kuma zai iya fito da kuɗin da za ka biya bashi kuma a samu riba. To shine bashin da ya fi kowane kyau, kuma duk masu kuɗi irin wannan bashin suke karɓa.
To yanzu kamar idan mutum ya tsinci kansa a cikin wani irin yanayi da har ya yi bashin, ya ci bashin, yana neman bashi, sake bin wani bashin, wani hanyoyi ya kamata ya bi don ya warware kansa daga cikin waɗannan matsaloli?
Akwai abubuwa da yawa da ya kamata ya lura shi. Abu na farko dai ya yarda cewa yana cikin matsala.
Gaskiya ne.
Da zaran ka yarda cewa eh bashi ya yi min katutu.
Da idan baka ma san kana matsalan ba, ba yadda za ka warware kanka.
To da zaran ka yarda bashi ya yi ma katutu, to daga nan zaka fara buɗe tunaninka. So me zan yi? So sai ka canza tunaninka daga karɓar kuɗi ya zuwa mai samar da kuɗi. Saboda duk mutumin da aikinsa shine ya karɓi ko ya ɗau kuɗi ko ya karɓi kuɗi, misali kamar ɗan albashi, kawai ɗan albashi karɓar kuɗi kawai ke ko ɗaukar kuɗi. So zai wahala in dai wannan abu ne ke, to ya canza tunaninsa zuwa me zan yi wanda zan samar da kuɗi. Samar da kuɗi daban, karɓar kuɗi daban. To yawanci yan albashi karɓar kuɗi suke kuma yana da kaf. So amma mai samar da kuɗi zai iya cewa to ni ina son in sama wa kaina 50,000 a cikin wata ɗaya. In kuma na samu, to ya zan iya samar da 100,000, 200,000. Amma dan albashi duk irin ƙoƙarin da zai yi domin yin wannan, to ka san ba zai yi. To sai ka ƙyale tunanin albashi, sai ka koma yin wani abu da shine zai baka kuɗi marasa kaf, wato wanda baya da iyaka, wanda ƙoƙarin ka shi zai tantance nawa zaka samu. To in dai ka ɗau wannan shikenan, daga nan kuma sai ka rungumi tsarin budget, abinda ake cewa kasafin kuɗi. So babban abin da ya sa mutane suke shiga cikin matsala shine wannan kalmar da take cewa ai a rubuta kasafin kuɗi, ai kaza kaza, suna ganin kamar turanci ne ko No, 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 no.
Kamar turanci ne.
Shi ne za sa ka zauna lafiya, ka san cewa nawa ne in percentage, kuma percentage ɗin cefanenka, percentage ɗin charity wato kyauta, percentage ɗin kuɗin makarantar yaranka, percentage ɗin Savings percent, duka in percentage shine zai baka. So idan ka kula kuɗaɗen da kake ba iyayenka, misali duk wata ina ba su 50,000, sai ka fasa wannan 50,000 din ba ta ishe su. So kaga percentage din ne kawai zaka kara.
Gaskiya ne, dakta. Za a iya cewa kenan rashin shigan bashi, mutum ya bi har inda zai je karɓi bashi ya biya wani bashi, za a iya cewa yana da nasaba da rashin iya sarrafa kuɗin kenan a taƙaice.
Shine ma.
To dakta, ba mu da lokaci, da fatan idan mun sake kiranka kuma za mu kasance tare da kai mu ɗaura inda muka tsaya. To muna godiya sosai.
Masha Allah.
To masu kallon mu, yanzu idan kun shirya, kar ku je ko ina, ku kasance tare da mu, za mu je zangon fashin baki tare da dakta mu ɗaura. To barkanmu da shigowa dandalin fashin baki a shirin Kuɗi Ke Magana, inda har yanzu muna tare da dakta don mu ci gaba da tattaunawa akan hanyoyin shiga da fita daga bashi. Dakta, bismillah.
Na'am, to assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muka yi bayani cewa dole dan adam da ka gani akwai dalilin da yasa bashi masa katutu da kuma dalilin da yake sa in ya tashi fita ta ina zai fita. So abubuwan duka zaka suna kama da juna. Amma za mu kasa su kamar gida huɗu. Da farko za mu ɗau hali, wato kai kanka tunaninka. Tunanin mutum yana fitar da shi daga bashi kuma yana shigar da shi daga bashi. Idan tunaninka kullum shine ya za ka samar da kuɗi, ya za ka samar da kuɗi, ya za ka samar da kuɗi, ba zai taɓa barinka cikin bashi ba. Amma idan kullum tunaninka shine kashe kuɗi, kashe kuɗi, kashe kuɗi, kashe kuɗi, a tabbas mutum zai dawo cikin bashi.
Na'am, tunaninka kenan ma tun daga farko.
Tunaninka, yeah, you have to change your mindset.
Mindset.
Because mindset is everything.
Haka ne.
Shi tunani shine komai. To da zaran tunanin na yadda kuɗi za su taru ne, ai ba za ka bari ka yi wasu abubuwa wanda ba daidai ba ne.
Wanda zai sa kuɗin su watse ko ma sun taru ba.
Su watse. Yawwa. Abu na biyu shine kuma discipline, wato muke cewa ɗabi'a. Me discipline? Wato ka ce za ka yi abu kuma ka yi sticking, ka dage sai ka yi wannan abu. So akwai mutane kala biyu. Akwai wanda shi ɗabi'arsa in ya ga abu to sai ya fara tunanin to ya zan in mallake shi. Akwai kuma wani ɗabi'arsa shine idan ya gani sai ce to ina son wannan abu, ina so. Zuciyarsa kawai take jagorantar shi, ina son kyamara kaza, ina son kaza, ina kaza, ina son wannan wayar. So kawai shi siyasa
Especially abubuwa da ma ba jawo kuɗin za su yi ba kamar yadda ka faɗa.
To idan mutum ɗabi'arsa ko discipline ɗinsa shine idan duk abin da gani yana so, to zai fara tunanin ta ina zai mallake shi. Wato kaga in yana da kuɗi da yawa, su ce to sai na yi kaza, sai na yi kaza, sai na yi kaza kana in mallake shi. Amma in ɗabi'ar ka da kaga abu kawai ka ce ai kawai in ka ji kuɗi a hannunka ko account kawai ka transfer ka karɓa, a to zaka ci gaba da zama cikin bashi. So abu na gaba shine mai rungumar kasafin kuɗi. Wannan kasafin kuɗi ne ba za mu daina bayani a kansa ba. So in dai duk abin da za ka yi za ka tsara, kuma muna faɗa wannan ka yi shi a rubuce kuma based on percentage, ka san nawa kake buƙata a cefanen gidanka. To tun da ka san nawa, idan ka ga wannan abin da kake warewa na cefanen gidanka, ka ɗauka ₦100 ne kuɗinka, sai ka ce to ₦40 shine kuɗin cefanen gidana, ₦10 savings.
Ka san nawa yake shigowa kuma.
So sai ka ga ₦40 ɗin nan ba ta cika. So kaga abin da kawai zaka koma, sai ka koma samun ₦150 ko 200, ka ga kirkiro hanyar da zaka samu 200, sai kuɗin cefanen ka sai koma ₦80.
Ka kirkiro hanya dai da kuɗi zai sake shigo sama da yadda tunda demand ɗinka ya ɗan karu.
Fine. So kaga wannan kenan. Amma duk mutumin da bai rungumi kasafin kuɗi ba, shi tunaninsa kawai zai maimakon ya fara tunanin in percentage, sai ɗauko na wannan ya saka a can, ya ɗauko na wancan ya saka a can.
Dole sai an nemo bashi, ai ta nemo bashi a toshe.
Dole sai sai an nemo bashi. Abu na ƙarshe shine kuma samar da me? Samar da kuɗi Da ɗaukar kuɗi.
kuɗin ma.
Duk mutumin da halayyarsa shine yadda zai ƙirƙiro hanyoyin samar da kuɗaɗe, ba zai zauna cikin bashi ba. Domin za ga akwai yana zuwa can, can kuɗi na zuwa can, kuɗi na zuwa kan, to saboda me bashi za su taru?
Ba ma zai kai inda ma zai ce sai ya nemi bashi ba.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya.
Amma duk mutumin da sana'arsa ɗaukar kuɗi, wato ni ɗan albashi ne, ina ɗaukar kuɗi ko yana bani kuɗi, to in dai baka za a yi, ai ba zai taɓa ishar ka ba.
Ba zai taɓa isar ka ba.
Amma in kai ne za ka je ka nemo da kanka, ai za ka iya nemo iya ƙarfinka ne. So saboda haka idan yan uwanmu ma'aikata da suke ɗaukar albashi, to in dai wannan albashin ne wanda za a baka, wani ne zai baka, ai ba zai taɓa isar ka ba. To ƙarshen ka sai ka ganka cikin bashi. To ka canza daga ɗaukar kuɗi zuwa mai samar da kuɗi.
Samar da
Idan ce ɗaukar albashi, wato alert, ai wani ne zai baka, ai duk abin da wani zai baka ba zai ishe ka ba. Amma in kai ne zaka je ka nemo da kanka, to zaka nemo iya da zaka iya yi. Duk wanda ya ɗau waɗannan abubuwan, ɗabi'un nan guda huɗu, in Allah da zai fita daga cikin matsalar bashi, kuma za ga bashi ya masa ba zai masa katutu ba.
Na'am. To dokta, muna godiya sosai gaskiya Da fatan masu kallon mu da suke sauraron mu su ma, yadda ina da tab ɗina ina ta rubutu, da fatan su ma sun ɗau bairo da takardu sun rubuta waɗannan abubuwa da ka lissafo mana su. Muna godiya, dakta, sosai. Allah ya kai ka gida lafiya.
Na gode.
To masu kallon mu, da fatan kun ɗau takardun ku da baron ku kuma kun rubuta waɗannan ilimin da dakta ya lissafo mana yau a cikin shirin Kuɗi Ke Magana. Wanda da wannan zamu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗaura. Ku dakace mu.
Masu kallo, maraba, Kuɗi Ke Magana. Kowane lokaci dai bashi bashi hanji ne. Yana cikin Yana
Yana cikin kowa. A'a, yana cikin kowa aka ce.
Sai da tana da wasu articles da suke magana 'yan Najeriya ana bin su 60,000 da wani abu. To imagine ta ake bin ɗan Najeriya makamancin wannan bashin, to ya ma za ka fita daga cikin sha'ani na bashi? Bashi dai abu ne wanda inda mutum yana kasuwanci, to ko ya bayar
ko a bashi.
Ɗayan biyu. Amma inda za ka yi ƙoƙari ka sami managers masu kyau, ka ringa managing businesses ɗinka.
Ko ma ba masu kasuwanci ba, za ka ga yawancin bashi da in kana ƙoƙari kana sanin yadda za ka yi ka rage ka rage, a hankali za ka ga ka fita.
Amma
Musamman in dai za ka ci gaba da cin bashi, to ba za ka taɓa fita daga cikinsa ba.
Amma kowa ne ke cin bashi?
A kowa ma fa, musamman mu yanzu a ƙasar nan, kaga an ce an ciyo bashin ƙasa, in aka kasafta kowa da kuɗin da zai biya, kuma da kasaftawan ma aka yi aka biya aka huta, ko hakan bai yi ba.
Allah ya kyauta. Masu kallon, bari mu gangara a cikin jerin shirye-shiryen mu, shirin nan na Faɗi Ra'ayinka tare da Zainab Baba Aliyu da jama'arta.
Wutar lantarki na ɗaya daga cikin ababen more rayuwa da talaka yake buƙata. Sai dai kash, a wannan karan an samu katse wutar lantarki a arewacin Najeriya. Ko me ya jawo hakan? Sai ku biyo mu a cikin shirin Faɗi Ra'ayinka.
Mu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda mun shiga wani yanayi na rashin wutan nan. Kullum sai dai mu sa fetur a inji mu tasa. Abin da kake samu kusan a fetur ɗin yake tafiya. Ba wani riba da ake samu, ɗan ribar da zaka samu sai dai ka sa a fetur. Wutar ita ce take taimaka mana wajen aikinmu, mu samu mu da iyalanmu da yaran ayyukanmu.
Gaskiya ƙalubale akwai shi sosai, da yanzu ma haka a cikinsa muke, tunda har yanzu an ce wutar ta ɗan dawo, amma kuma mu ba mu ga wani canji ba akan yadda ake gaya mana. Wani maƙwabtanmu muna ji an ce sukan ɗan samu awa 3, 4, mu har yanzu ta awa 1 ma ba ma gani. So da ka zo ka tarar da mu, za ga janareto muka kunna, za mu siyo fetur mu zo mu ɗan rage ayyukan da muke da su a hannu, saboda mutane duk abin da za ka iya gaya musu da baki cewa ba wuta, wani in ya fahimce ka, wani ba zai fahimce ka ba gaskiya.
Gaskiya mun fuskanci ƙalubale sosai na rashin wutan nan da muka samu. Mun tsinci kanmu a cikin wani irin yanayi da ba ma jin daɗi, da kuma irin matsatsalu da muke samu haka irin na yau da gobe. Saboda wannan rashin wutar da muke fama da shi, gaskiya ba ƙaramin matsala ya ba mu, ba ma jin daɗi kwata-kwata irin rashin wutan nan da muka samu.
Gaskiya mun shiga mawuyacin hali saboda kamfani in muka zo haka muke wuni, gaskiya ba ma aiki saboda rashin wutan NEPA. Mun ma taɓa sati ɗaya haka zuwa sati 2 ma ba mu yi aiki ba saboda matsalar wutan NEPA. Amma daga baya yanzu muna aiki gaskiya, amma ba sosai ba ne. Muna cikin aiki ma ana iya ɗauke wuta kamar awa 1, wani zubin ma har mu tashi ba a kawo wutan NEPA ba.
Eh, gaskiya mun samu damuwa sosai. Rashin wutan ne ba matsala. Don aiki ya tsaya komai cak, ba abin da muke yi. An samu kamar in ce mun sati wajen 2 ba wuta, sannan ba aiki. Har hutu ma aka je aka ba ma'aikata hutu saboda rashin wuta.
So kira da za mu yi da mahukunta wannan abu, a taimaka a dawo mana da wutan nan, saboda wutan nan ta durƙusar da jama'a da yawa. Gwanda mu da ɗan sauƙi akan wasunmu ma. Gwanda mu da sauƙi akan wasunmu, tunda wasu ba dama a tada injin ɗin, babu inji, sai dai a yi ta zama. Akwai samari a nan bila adadin, mutum sun fi 1000 suna zaune ba aikin yi saboda wannan rashin wuta. Muna kira ga wanda wannan abu ya shafa su taimaka, su taimaka don Allah a dawo mana da wannan wuta.
Eh to, in an kawo bil ma za mu ajiye shi a inda muke ajiyewa kawai. Magana a ce a biya kuɗin wuta babu wuta ai bata taso ba. Tunda idan akwai wuta Mun yi aiki, mun ga abin da muka samu wa muka yi uzurarrukan gabanmu, shine su ma za mu biya su kuɗin su. Amma ba a kawo wuta ba, ina maganar wani kuɗi ya shigo kuma har mu samu mu ma mu uzurin mu kuma mu fitan musu da nasu? Kaga ba wannan bayanin ai.
To a hakikanin gaskiya, kamar yadda aka tsinci kai a cikin wannan yanayi, abin takaici ne, abin bakin ciki. In za mu duba a yadda ka'idar take, ba za mu kira shi ɗaukewar wuta ba, saboda ɗaukewa ce ba ɗaukewa ba. Domin a yadda hukumomi suke sanar da al'ummar ƙasa da ita kanta gwamnatin tarayya take ba da bayani cewa wutar ce ta lalacewa, ta collapse, ma'ana ta lalace gaba ɗaya, ta yi ƙasa, ba damar samun wutar. Ita kwa ɗaukewa, idan muka ɗauki kalmar ɗaukewa, ana iya ɗauke wuta a nan ɓangaren, can ɓangaren akwai wanda watakila daga inda ake sadar da wutar ne, kamar misali muƙaddara connection center ɗinsu da za ce daga nan suka distribution units ɗinsu, za ce sun ba da daga nan zuwa can a rarrage. Wannan za cewa ɗauke, an ɗauke wuta. Amma wannan ya wuce ma muni akan a ce an ɗauke, domin cewa aka yi ta lalace. A aƙalla yanzu wajen kusan sati 2 ko 3 al'ummar arewacin Najeriya suna cikin wani yanayi marar daɗi, suna cikin takaici da baƙin ciki. An rasa rayuka, an rasa dukiyoyi, saboda akwai asibitoci da suke dogaro da marasa lafiyan suke rayuwa ƙarƙashin mashina, da kuma wurare da ake sana'o'i su ma ƙarƙashin mashina. To kaga in aka duba, ba ƙaramar asara al'ummar ƙasa ta yi a cikin wannan bai ta kanta gwamnatin tarayya ba ƙaramar asara ta yi ba, domin ai ana samun kuɗin shiga da wasu wuraren da gwamnati take amfana da wannan wutar lantarki.
Wata abin da ya kamata mutane su fahimta akan sha'anin rarraba wutar lantarki. Yadda ake rarraba wutar a ƙasar nan, akwai hanya zance yadda ake raba ta. Mafiya yawan yadda ake raba wutar, akwai wani abin da ake ce ma radial form of raba wuta ne. Hanya ce ta tafi ɗoɗar daga Kaduna zuwa Kano. Matuƙar an samu matsala a tsakanin Kaduna da Kano, to ba yanda za a yi Kano ta samu wuta, saboda da Kaduna ta zo. Amma inda aka ci gaba da kuma inda mu ma muke son mu kai a ƙasarmu shine a samu an yi ring system inda za ta zagayo ko'ina. Idan wannan hanyar ta toshe, sai a ba ku wuta daga wancan hanya. To ba mu kai wannan ba gaskiyar magana. To wannan shine mutane ya kamata su fahimta. Wannan matsalar da ta samu a arewa, ai saboda wannan layin ne, ba dukan arewa ba ne. Saboda layin da ya tashi ya je Kebbi da Sokoto da Zamfara duk suna samun wuta. In fact, daga Zamfara ma an ɗan cilla ma ɓangaren mu na Funtuwa. Duk wannan zaman da aka yi, su Funtuwa suna ɗan samu kaɗan saboda suna da hanya biyu. To wannan ne ya kamata mutane su fahimta. Rashin wannan hanya biyun ne shi yasa idan an samu hanya ɗaya ta samu matsala, to dole ne, dole ne, dole sai an gyara ta sannan za a samu wutar nan ta dawo.
Idan har muka samu wuta, za mu yi production sosai, za mu ɗauki sama da mutum 100 nan ma da muke ɗauka aiki, kuma kaya zai shiga kasuwa, kuma kaga za a yi ciniki. Daga ƙarshe dai kuma dai wannan abin ma sai ƙara koma hannun gwamnati. To in gwamnati ta ba mu wuta, mu kuma za mu ba al'umma aiki.
kuma za ku ba wa
Yauwa. Saɓanin yanzu a ce za a dinga siyan diesel ana yin aiki da shi, babu wani abu da za a samu, babu riba a harkar diesel ɗin nan gaskiya. Kuma muna kira ga gwamnati akan ta ba mu wuta, mu kuma za mu ba al'umma aiki, za mu yi production, kuma duk wani abu da ya kama na haƙƙin gwamnati ne da sauransu, mu dama masu bin doka ne, kuma da abun nan za mu yi abin, muna yin duk abin da ya dace.
Bahaushe kan ce idan dambu ya yawa baya jin mai. Mun ga yadda al'ummar gari suka koka game da matsalar ɗauke wutar lantarki da amma irin asarar da kamfaninnika suka yi akan wannan abu da ya faru. A ɓangare guda kuma, kamfanin rarraba wutar lantarki shi ma ya yi bayani akan dukkan abubuwan da suka faru. Da fatan hukuma da kamfaninnikan rarraba wutar lantarki za su haɗa hannu wajen kawo ƙarshen matsalar da ta addabi al'umma a Najeriya. Nura Sani Aliyu, Arewa 24.
Kaga wata matsalar kuma ta ƙasa again, wutar lantarki da ake ta fama.
Ita ma wutar lantarkin bashi ne
ya faɗi akalla yanzu ko sau 102.
A sau uku dai ko?
Kai, ina uku?
A cikin wannan watan sau uku ya faɗi.
Hala baka ƙasar. To gaskiya baka ne.
Ina na je mara ina nan mana.
In dai kana tunanin sau uku ya faɗi, to baka ƙasar.
No, a ɗan tsukukun wannan kwanakin Aka kamar sau uku wutan ta faɗi, amma kuma dai matsalar daidai gwargwado kamar an fara shawo kan matsalar. Yanayin su hukumar TCN suna ta magana cewa ai 'yan ta'adda ne suke datsa wutan kaza kaza, wajen ba security, idan sun je suna tsoron a sace su, suna da buƙatar security a ba su coverage, kind of irin waɗannan
To kaga daman yana daga cikin manya-manyan abubuwan problems ɗin da dama ake facing a ƙasa.
Kuma fa idan ma wutar ta samu, Maryam, wasu 'yan yankuna ne kalilan irin naku ake ba su wutan, sauran yankuna ba kowa ba ne fa san ana ba da wani wutar lantarkin. Kin ga still ko da wuta ta dawo, still ana cikin matsalar wutar lantarki.
Kaɗan sa na rudani, amma dai ba damuwa. Na san dai akwai lokacin da arewacin Najeriya muka shiga matsala ta wuta, wanda yanzu matsalar ta an samu daidaito zan ce, ko an kusa samun daidaito, ana samun wuta dai ba laifi ba kamar da ba.
To fatan dai Allah ya sa a samu daidaito da ita kanta wutar lantarki da shi kansa yanayin cin bashin da ake yi da sababbin basira da abubuwa da matasa suke da su, wanda ya kamata a ce sun fito da wannan talent ɗin nasu don su fara yin sana'o'i na musamman domin su samu kuɗin shiga kuma su samu kuɗin da su ringa ba ma gwamnati haraji.
Amin ya rabbi.
A madadin Maryama da sauran abokan aikinmu na bayan fage da ita jagoran shirin, nake karkare muku wannan shirin, mu ce muku sai wani makon idan Allah ya kai mu. Amma dai kar ku manta, shirye-shiryen Gari Ya Waye suna nan akan manhajar nan ta Arewa 24 on Demand, YouTube channel da sauran kafafen sada zumunta. A kowane lokaci za ku iya ba da taku gudunmawa. Maryama.
Masu kallo, mu huta lafiya.